الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أولا يمتي من البركة هدو قوة رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وسلم tana da shekara 1400 da shekara 44, wanda kila hakan ya yi daidai da 26 ko ga wata na uku Maris miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in tarihi ya inganta shekara 2000 da shekara 23. Muna fata ga Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin abin da za mu karanta. Allah ta'ala ya muna jagoranci ga baki ɗaya. Abin da muka ainihin azumta da addu'o'i da salloli da bayan Allah suka yi, muna fata ga Allah ta'ala ya karɓa mu da baki ɗaya. Ubangiji ta'ala ya sanya mu a cikin bayinsa wanda yake ‘yantarwa a cikin wannan wata. Idan ba a manta ba, a jiya mun kwana ƙarshen suratul Fatiha, wanda a yau za mu tashi farkon suratul Baqara. Kafin nan akwai mai tambaya wanda ya tambaya game da kuɗin riba, kuɗi wanda ake ƙarawa na banki. To wannan sai mu ce tambaya ce wadda ta danganci malamai wanda suka san harkoki na banki. Idan haka sai a yi mana haƙuri game da tambaya wadda ta shahi harkokin banki, sai mun nemi masu banki, malamai wanda suka san al'amura na banki. Allah ya muna jagoranci. Muna karatu a cikin wannan littafi mai albarka na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wato mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alqur'ani na Shehu Malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Malai yake cewa dangane da suratul Baqara, hiya madaniya, wato sura ce madaniya wadda aka saukar a Madina, bi ma'ana sura ce wadda ta sauka bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galibi surori 'yan Madina surori ne waɗanda suke zuwa da shari'o'i, saɓanin surori na Makka. Su surori wanda aka saukar a Makka surori ne wanda suke magana akan aƙida, gyara aƙida, abin da ya shafi bautar Allah shi kaɗaya, da barin shirka, da barin cibbace-cibbace da tone-tone da sauran ababe. Amma surori na Madina galibinsu sun sauka ne da bayani na ainihin shari'a, hukunce-hukunce, abin da ya shahi hukunci na ibada awwalan, zamantakewa da abin da ya kama da haka. To ita wannan sura, wato suratu al-Baqara, sura ce daga cikin waɗannan surori na Madina. Wa ayatuha, ayoyinta 260, ayoyi ne 200 wa sittun aw 87 aya, da aya 86 a wata riwayar, a wata riwaya kuma da aya 87. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, mafi girma abin da ita wannan sura take karantarwa ta Baqara, ikhbarun nas, ta baiwa mutane labari game da alladhina ijtama'u fil Madina, yanayin mutanen da suka tattaru a cikin Madina. Kenan kamar yanzu mu ba mu san wane mutane ne suka tattaru a Madina ba. To amma ita wannan sura ta Baqara za ta ba mu labarin waɗanne irin mutane ne suka taru a cikin garin Madina. Fi zalikal waqt, a wancan lokacin. Wa qad ja'u bi'adatin wa aqa'id mukhtalifa. Su waɗannan mutane da na tattara a garin Madina sun zo da wato adat, al'adu, wa aqaid da kuma aqidu mukhtalifa, wanda suka sha bamban da juna. Tunda mutane ne wanda daga cikinsu akwai Larabawa Qurayshawa na Makka, akwai Farisawa, wato wanda suka zo daga wajen su Farisa can wajen su Iran, sannan akwai mutane na Afirka irin su Bilal ibn Rabaha, wanda yake mutumin Habasha ne, Ethiopia. Kenan mutane ne daban-daban, kuma kowane yana da al'adar shi, sannan kuma kowane yana da aƙidar shi wadda yake ya ƙudirce ta. Don haka ita surar za ta ba mu labarin waɗannan mutanen ne da al'adunsu, wanda yake sun zo da al'adu daban-daban da aƙidu kuma waɗannan saba ma juna. Daga cikinsu faminhumul mu'minuna athabitu islamihim, akwai waɗanda suke muminai ne tabbataccen imani, wanda imaninsu tabbataccen imani ne, su mutanen Madina, wato thabitu imanihim, wanda imaninsu tabbataccen imani ne, haƙiƙanin imani ne. Wa minhumul mushrikun, sa'annan kuma akwai mushrikai, alladhina lam ya'taniqu al-islama wala yad'unahu, waɗanda su dama ba su shiga musuluncin ba, sannan kuma ba su ikirari da musulunci, su mushrikai ne zallan mushrikan. Wala yuridunahu, sannan kuma ba su son musuluncin. Dama shi mushriki yahi kowa kyamar addinin musulunci, mushriki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Ma'ida, in ban manta ba, yace latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Kana samu waɗanda suke masu tsananin kiyayya, masu tsananin adawa da musulmi, su ne Yahudawa da mushrikai. Idan aka ce wannan mutanen mushrikai ne, to sun fi kowa adawa da musulunci. Saboda me? Saboda shi musuluncin dama abin da ya zo domin ya yi maganin shi ne wannan shirka. An fahimci? Manzo Allah ya zo ne ya yi faɗa da shirka da munanan al'adu. Aƙidu na shirka na bautar gumaka, aƙidu na ɗame-ɗamen kambu da guraye da layu da sauran abin da ya kama da haka na shirka. Duk da akwai waɗansu layu waɗanda malamai suka sauƙaƙa a kansu, suka ɗauki fatawa ta Abdullahi ibn Abbas. Fatawar Abdullahi ibn Abbas ita ce yake cewa in dai laya an yi ta da aya ta Alƙur'ani ba a garwaya ta da komai ba, zallar aya ce aka rubuta kawai aka naɗe don a yi samu kariya ga Allah, Abdullahi ibn Abbas ya ce babu laifi. Da haka sai wasu malamai suka ɗauki wannan fatawar, suka dinga yin fatawa da haka nan. Duk da cewa akwai wanda suke ɗaukar hakan cewa a rubuta aya a yi laya da ita ba laifi ba ne, to amma ina ne matsalar take? Yanzu mutum zai koma ne ya dogara da wannan abin. Idan ya rubuta aya da sunan misali abin da ake a ce na kafi a gida, ko a ce an yi kafin gida, sai a rubuta laya, a yi laya a rubuta, sai a zo a ainihin kafe ta bakin ƙofar gida saboda gudun ɓarawo wai gar ya shigo. Haka ne? Yanzu kaga shi wanda ya wannan aikin hankalin shi yana ina? Laya ta hana ma ɓarawo shigowa cikin gida. To idan ɓarawo ya shigo fa? Na'am? Sai ya ce me? Yanzu me ya ƙaryata ya? Aya alƙur'ani. To nan ne matsalan take. Yanzu ya ƙaryata aya ce ta alƙur'ani, saboda ayar ƙur'ani ce ya rubuta. Daka kuma shi ya rubuta ta don ta bashi kariya. To sai Allah ya jarrabi dama imanin nashi guntun imani ne, Bai wuce daga nan zuwa bakin bariyar ba, guntun imani ne, bai da tsawo. An fahimci? Da haka sai wasu malamai suke ganin barin ta ga baki ɗaya yafi. Dalili da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man allaqa tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya daura laya, kambu ko guru ya tsama, mushriki ne, yayi shirka. An fahimci? Tayyib. Yake cewa wa minhum almunafiqun. Sa'annan daga cikin su akwai munafukai, wato daga cikin waɗanda suka tattaru a cikin Madina akwai munafukai, bayan mu'minai masu zallar imanin, wanda imanin nasu zallar imani ne, irin su Abubakar Siddiq, irin su Umar Faruk da sauransu. To akwai kuma munafukai. Munafukan na irin su Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wanda yake dama shi ne shugaban munafukai na duk duniya. Akwai ire-iren su da mabiyansa. Su kuma wannan munafikan su ne allazina itanaqul islam bil lisan, waɗanda suka furta musulunci da halsunansu, da bakinsu suna yin abu ne na musulunci. Duk kalmar da za su faɗi suna faɗin kalma ce ta musulunci. Da haka in kana sauraron su sai kana jin zancen su yana burge ka, yana baka sha'awa, kamar yadda Ubangiji ya gaya mana a cikin suratu al-munafiqun: wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Idan ka gansu, gangan jikinsu zai baka sha'awa. Wa iya qulu, Allah ce idan suka zo ka buɗe baki suna magana, tasma'a li qawlihim, sai ka tsaya ka saurari maganar su, saboda suna magana ce ta addini wanda kai kake so. Duk mutumin da ke da ruhi na musulunci, yake da ruhi na aqida islamiyya, aqida ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to duk a lokacin da ya ji ana magana bisa ga musulunci zai tsaya ya saurara, domin ya san cewa akwai fa'ida da zai ɗauka a wannan wurin, ya san cewa akwai abin da zai karu da shi. To don haka sai ka ga waɗannan munafukan suna magana ce ta musulunci. To duk lokacin da suke wannan magana, tasma'a li qawlihim, zaka dinga sauraron maganar su. Wannan ko ita ce aqida ta 'yan Shi'a. Jiya mun fara bayani dan takaitacce akan 'yan Shi'a. Wannan shine aqida ta 'yan Shi'a. A kowane lokaci ɗan Shi'a suna da zalaka. Zalaka, minan zalaka da Laraba suke cewa zalaka shine iya magana. Suna da zaƙin murya wajen magana, wato za su ɗauko labari mai daɗi wanda kai kana buƙata. Misali, idan ɗan Shi'a ya gane cewa kai ahlus sunna ne, ya fahimci cewa kuma duk inda ahlus sunna yake, bayan soyayya shiga manzon Allah wanda babu wata soyayya irin ta, ita ce top sama ko, to ya san ahlus sunna yana son Abubakar Siddiq, ya san ahlus sunna yana son Umar Faruq, ya san ahlus sunna yana son Uthman ibn Affan, ya san ahlus sunna yana son Ali ibn Abi Talib, ya san ahlus sunna yana son Muawiya, ya san ahlus sunna yana son Amr bin As, ya san ahlus sunna yana son Abdullahi ibn Abbas da sauransu. Ya san duka kana son waɗannan mutanen. To tunda ya gane kana son su, idan yana so ya jawo ka a jiki, sai ya ɗauko tarihin ɗaya daga cikinsu. Misali, sai ya ɗauko maka tarihin Umar. Dukkan mun nan kowa in ka ji tarihin Umar, zaka ji jikinka yana tsuma, zaka ji kamar dai a tashi a tai kawai, eh aje kawai, ina suke a kashe su, ina suke a yanka su, haka zaka ji a jikinka in ana karanta ma tarihin Umar. To dan Shi'a zai ɗauko maka tarihin Umar, sai ya kai yana lura da kai lokacin da jikinka ya fara ɗaukar kyarma, kenan ka fara jin daɗi, sai ya yanke maka wannan tarihin, sai ya ce maka sai gobe. Yanzu kai me kake so? Ka gamu da shi gobe. To kullum haka zai dinga yi maka, har kafin a kwana a tashi ya zama abokinka. Wannan aƙidar ta sai zai sai cusa maka, shikenan kai ma ka zama dan Shi'a baka da labari. An fahimta ko? To shine Ubangiji yake gaya mana wa iya qulu, idan suka zo suna magana, tasma'a liqaulihim, sai ka dinga sauraron magana saboda zaka ji maganar su akwai daɗi. To su ne waɗannan munafikan. Wa minhum ahlul kitab, sa'annan daga cikin mutanen da na tattaro a cikin Madina akwai ahlul kitab. Idan aka ce ahlul kitab, su ne wanda muka yi bayanin su a cikin aya ta ƙarshe ta suratul Fatiha jiya, wato Yahudu da Nasara, waɗanda Allah ya ba su littafi tun gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Walidhalik, don haka mala ya ce bada'at sura, sai sura ta fara bi dhikri ha'ula'il asnaf al arba'a, da ambaton waɗannan sinfi na mutane guda huɗu, nau'ukan mutane guda huɗu, wato mu'minai zalla, Da munafikai, da Yahudu, da Nasara. Su ne sunfi guda huɗu na mutane wanda ni tattaru a cikin garin Madina. Wa bi sifatihim, da kuma bayani dangane da siffofin waɗannan sinfin guda huɗu na mutane: siffar muminai, siffar munafikai, siffar Yahudawa da siffar Nasara. Thumma jama'atuhum bid-da'awa, sai nan sai surar sai ta tattaro su gabaki ɗaya, waɗannan jinsin guda huɗu ko wannan sinfin guda huɗu gaba ɗaya, ta tattaro su tana kiransu ilallahi, zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Wa taqaddamat bi dhikri ma yakununa bihi, sai ta fara da ambaton abin da suka kasance a kan shi, ala silmi tam, bisa ga miƙa wuya ga baki ɗaya, kama ya tabayyana zalika insha Allah. Bale ce kamar yadda wannan zai bayyana in Allah ta'ala ya so, fi tafsiriha, a cikin tafsirin ita wannan sura. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif lam mim, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Wannan harufa guda uku su ake ce ma al-hurufu al-muqatta'a. Al-huruf al-muqatta'a, wato yankankin harufa wanda suka zo a farkon surori, kuma suna zuwa ne a farkon sura. Misali, sun zo a cikin nan da muka karanta, suratu al-Baqara, ya ce alif lam mim, haka ne? Ya zo a cikin suratu Ali Imrana, shi ma ya ce alif lam mim, haka ne? Sannan ya zo a cikin suratu al-Ankabut, suratu al-Ankabut ya zo alif lam mim a hasiban nasu, haka ne? Ya zo a cikin suratu Luqman, ita ma ya ce alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu. Ya zo a cikin suratu Sajada, ita ma alif lam mim zuwa. Waɗannan su ne suka fara da suro da ainihin alif lam mim, alif lam mim. Sannan bayan su akwai waɗansu duka huruful muqatta'a ne. Misali, akwai alif lam ra, ko kuma alif lam ra misali, wadda ta zo a cikin suratu Yunus. Sannan akwai alif lam ra har wadda ta zo cikin suratu Hudu, akwai ta cikin suratu Ra'd, akwai ta cikin suratu Yusuf, akwai ta cikin suratu Ibrahim. Sa'annan akwai alif lam mim sad misali, wadda ta zo cikin suratu Al-A'raf. Akwai cikin suratu Al-A'raf, shi ma duka wannan hurufu ne al-muqatta'a. Akwai suratu Maryam wadda ta fara da kaf ha ya ayyin sad. Akwai suratu Taha wadda ta fara da Taha. Akwai suratu Ash-Shu'ara'i wadda ta fara da Tasin mim. Akwai suratu Namli wadda ta fara da Tasin. Akwai suratu Al-Qasas wadda ta fara ita ma da Tasin mim. Wannan duka su ne al-huruf al-muqatta'a, al-ayat wanda suka zo yankaki, wanda sun zo da ayoyi a cikin aya guda sun zo da harufa, banda wanda take zuwa mai guda irin su qaf, sad, akwai su hamim, duka wannan hurufu al-muqatta'a ne. Ina fata mun gane. Ubangiji ta'ala ya ce zalikal kitab, wannan littafi, ai hadha alquran, wato wannan alqur'ani, huwa alkitabul kamil, shine wanda yake littafi cikakke, la raiba fihi, ai la shakka fihi, wanda babu shakka a cikin sa cewa innahu min indillahi, littafi ne wanda ya fito daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, li wuduhi barahinihi, saboda hujjojin da aka kawo a cikin sa bayyanannun hujjoji ne wanda suke nuna maka ka gane cewa littafi ne daga wajen Allah. Ya gaya mana a cikin wata sura ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir. Shi alqur'ani ba littafi, ba zance ba ne na mawaki, ba zancen mawaki ba ne. Wala biqauli kahin, sannan ba zancen bokaye ba ne, ba zancen bokaye ba ne. Bal Allah ya ce a cikin wata sura, bal huwa ayatun bayyinatin, ayoyi ne bayyanannu wanda yake Allah ya sanya su fi suduril ladina utul ilm, a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Da haka alqur'ani littafi ne wanda yake saukakke daga wajen Allah. Ubangiji ta'ala ya sauke alqur'ani a cikin Lauhul Mahfuz a cikin dare guda. Daga Lauhul Mahfuz Ubangiji ta'ala ya saukar da alqur'ani zuwa ga sama'ud duniya. Daga sama'ud duniya, daga nan ake sauko ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama alqur'ani guntu guntu, zuwa lokaci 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 lokaci, Duk lokacin da buƙata ta faru, za a sabka mai da Alqur'ani. Lokacin da ake buƙatar wani abu, sai a sabko mai da Alqur'ani, a sabko mai da waɗansu ayoyi daga cikin ayoyin Alqur'ani. Malamai suka ce shi Alqur'ani, menene ma'ana Alqur'ani? Ya ga ce Alqur'ani wato kitabullahi, shine littafi na Allah, al-maqru'u bi tilawati, wanda ake karantawa a wajen tilawarsa, ko al-ma'budu bi tilawatihi, wanda ake bautar Allah a wajen karanta shi. Domin karanta Alqur'ani menene? Ibada ne. Karanta Alqur'ani ibada ne, wanda yake Ubangiji ta'ala ya saukar da shi a cikin takardu, domin yana cewa lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum albayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Sai ce me? Fiha kutubun qayyima. Manzo da aka soko da aka turo yake karanta muku shi a cikin takardu masu tsarki, wanda kuma a cikin shi wannan Alqur'ani, ma'ana a cikin wannan littafin da manzo yake karanta muku, akwai hukunce hukunce miƙaƙƙu, daidaitattun hukunce hukunce, wanda idan aka bi su an zauna lafiya. To wannan shine Alqur'ani. Ubangiji ta'ala ya ce hudan lil muttaqin. Shi Alqur'ani shiriya ne wa masu jin tsoron Allah. Alqur'ani shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin amma wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna sassaukarwa a cikin Alqur'ani abin da ya kasance waraka ne ga masu imani, amma kuma hasara ne ga wanda suke su ba su da imani. To don haka shi Alqur'ani, duk mutumin da ya zama to mai imani ne, to shiriya ne gare shi. Sannan duk mutumin da ke karanta Alqur'ani yana samun natsuwa. Duk wanda yake son natsuwa, to zan karanta Alqur'ani. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa, shine karatun Alqur'ani. Matukar ana karanta Alqur'ani, to za a samu natsuwa. Wa huwa aidan kulluhu hudan. Haka nan kuma shi Alqur'ani gabaki dan shiriya ne, wa irshadan, kuma nuni ne, lillazina, zuwa ga ainihin waɗanda suka kasance suna tattare, suna bibiye da abin da ke cikin Alqur'ani, wanda yake su a tsakaninsu da kuma ainihin Allah ta'ala suna neman afuwa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da kuma wiqaya, wato suna neman tsarin Allah maɗauki sarki, min fi'ilin, na wani aiki, au tarki, ko kuma su bar wani abu. Fattaqwa, mala ya ce abin da ake ce ma attaqwa, da ya ce hudan lil muttaqin kenan. Abinda ake ce ma taqwa idan takunu bimtithalil awamir. Taqwa tana kasancewa da bin umarnin Allah ta'ala. Bin umarnin Allah, daga nan ne mutum yake samun taqwa. Wajtinabin nawahi, da kuma nisantar abin da Allah ya hana. Wa bidhalika, da wannan ne mala yake cewa tattaqin nar, zaka kare kanka daga wuta. Da mene? Ha? Da taqwa. Me taqwa? Na'am, imtithalul awamiri wajtinabin nawahi, bin abin da Allah yake so, nisanta abin da Allah bai so. Ai shine mallan karanta mana yanzu. An gane ko? Muna mu dinga yin abin da fahimtar karatu, ba mu zo mu ta wuce mu ta yi zurba. An gane ko? Tayyib. Sai ya ce wa bainal muttaqina, wa bayyana, sai Ubangiji ta'ala ya bayyana su wane ne almuttaqina bi qawli, da faɗin sa, sai ya ce allazina
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ubangiji ta'ala ya ce su waɗannan masu jin tsoron Allah nan, almuttaqin, su ne allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da al-ghaib. Menene al-ghaib? Al-ghaib shine abin da ya faku wanda baka sani ba, wanda ban sani ba, kai ma baka sani ba. To amma malamai sun kasa gaibun nan zuwa gida biyu. Akwai al-ghaibul am, sannan akwai al-ghaibu al-khas. Akwai gaibu na kowa, sannan akwai gaibu keɓantacce wanda yake na Allah ne ta'ala. Ana fahimta? Idan aka ce gaibu na kowa, Yanzu idan na tambaye ku nawa ne a cikin aljihuna, wa zai gaya min? Amma ni na sani. Saboda me? Saboda cikin aljihuna suke, kuma ni na sa abuna. To kaga ga gaibuna ne ni ba da kai ba. Halan kun gane? Haka nan kai ma abin da ke cikin aljihun ka ni ba sani ba. Amma kai kila kai ma kila ka sani, kila ba ka sani ba. An yi ta baka, kai ta zurawa, har babu lisayi. Kenan an ka tambaye ka zaka ce to ni da na san ɗazuwa ne ya bani kaza, wani ya bani kaza, saboda abin ya yawa, yanzu baka san ko nawa bane. Kaga wannan gaibu ne naka. To amma gaibu na Allah nan shi Ubangiji yana magana ne akan gaibu nashi. Shi ko gaibu na Allah, mabudan gaibu dama guda biyar ne. Mabudan gaibu guda biyar ne. Ana fahimta? Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a. Mabudi na farko kenan. Wannan shine kile na farko na gaibu. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Shi Ubangiji ta'ala a wajen shi ne sanin ranar alkiyama take. Ko kusan ranar alkiyama? Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, sai ce me? Fima anta min dhikraha ila rabbika. Magana ta kai. Sanin ta yana wajen Allah. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi fi kitabin la yujalliha liwaqtiha illa hu ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله. Kaga wannan babu wanda ya sani gaibu dai baka sani ba, wannan na sanin alkiyama. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambaye ka ranar alkiyama yaushe ne za a yi ta. Fima anta min dhikraha, kai ai baka sance mai gaya musu ba dan baka santa ba. Ila rabbika muntahaha, sanin ran da za a yi wajen alkiyama yana wajen wa? Ubangijinka. Kaga wannan ya nuna mana manzon Allah ma bai san gaibu ba. Yanzu wani yana ya ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Eh, yana da ya ce a'udhu billahi, kaga shi dan bid'a cewa manzon Allah ya san gaibu. Da ka ce manzon Allah bai san gaibu sai a'udhu billahi, a'udhu billahi. Kaga wani a'udhu billahi. Manzon Allah bai san gaibu ba. Me yake gaya muna wannan? Me yake nuna mana? Tabbatar mana cewa manzon Allah bai san gaibu ba sallallahu alaihi wa sallam. Ubangiji ta'ala yana cewa qul la min yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Gaya musu ba ka gaya musu dawa ake yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul gaya musu la ya'lamu, babu wanda ya sani, man fis samawati wal ard, abinda ke cikin sama ne ko yake cikin ƙasa, babu wanda ya san al-ghaibu, abinda ake ce ma ghaibu, illa Allah, sai dai Allah. Kenan manzo Allah bai san gaibu ba. An fahimta? A cikin wata sura kuma ya ƙara yana cewa walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Da dai a ce na san gaibu, da na ƙara yawaita ayyuka na alkhairi, kuma da cuta ba ta same ni ba. Manzo Allah kuma ya rishin lahiya. Inda ya san gaibu, lokacin da rashin lahiya zai zo sai shi makai da kariya tun da wuri, tun bai zo ba ko. To amma da yake bai sani ba, sai abin ya same shi. To su almuttaqin, masu jin tsoron Allah, su ne waɗanda suka yi imani da gaibun nan. Kenan shine abu na farko, sanin cewa babu wanda ya san ranar da za a yi tashin alkiyama sai wa? Sai Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Na biyu daga cikin mabuɗai na gaibu, wa yunazzilu al-ghaitha. Ubangiji ta'ala shi kadai ke saukar da ruwa, ko akwai mai ruwa? Wa ya sanar da za a yi ruwa? Yau za a yi ko gobe ko jibi? A'a. Bal masu hasashe su ne ‘yan meteo, ko masu hasashe, wai karkace yau ne aka same su, an yi su tun can zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi kirdadan za a yi ruwa ko ba za a yi ruwa ba. Sai manzo Allah ya ce a'a, suna iya dacewa kuma suna iya yin kuskure. Yanzu nan kin ma a zamanin mu yanzu da ake ruwan, meteo na iya cewa gobe ko jibi za a yi ruwa, kuma sai a zo ba a yi ruwan ba, ko ba yi haka ba? Tana iya cewa za a yi ruwa gobe akwai harari, ko gobe akwai kaza, Kuma sai ya zan ba haka ba. Dama su hasashe ne, ilimi ne. Ilimi ne, wani ilimi ne Ubangiji ta'ala ya ba su, suke yin amfani da wannan ilimin dan su nuna cewa akwai wani abu da Ubangiji zai yi, wanda ba su za su yi ba. Su ba cewa suke gobe Allah zai yi ruwa, ba su za su yi ruwan ba. Dan saboda su ba su ke saukar da ruwan ba. Wa yunazzilul ghaith wa ya'lamu ma fil arham. Kile na uku shine Ubangiji ta'ala shi ya san abin da ke cikin mahaifa na ɗiyamaci. A kana iya cewa, oh, an ka tai likita an kai eko, ana ganin mace ta ko namiji, ai ana eko. Radda aka ce an samu cikin, nan takaitaccen misali, radda aka ce an samu cikin sai a tai ayi eko, sai likita ya ce mana mace ce ko namiji. Tana yiwa? Illa iyaka ya ce me? In an yi eko sai ya ce me? Akwai ciki. Amma bai san kowane iri ba ne. Mace ce, namiji ne, bai sani ba. Amma ilimin da aka gare shi na binciken alfahasi tubbi ya nuna masa cewa ga wasu alamomi da in mace ta same su, in aka gansu ga mace, to yana nuna cewa tana da ciki. To shi ma idan babu waɗannan alamomin sai abin ya rikice mai aiki. Sai ce to gashi da ina ɗan ganin abu wani wushi wushi haka, amma dai ban gane ko ne ba ne. Yanzu ki tai rauda. Shi yanzu nan abin ya wuce shi. A tai rauda shi ma dai ce abin nan sai an ta yi bi sunan ta reference. Ai ba reference ba, in ana so a wuce har Faransa. In Allah bai yarda a gan shi babu abin da zaka gani. Sai dai ka ta bincike kun ba ganin komi. Ubangiji shi kadai ya san wannan abin kuma shi ya san inda ya bar abin shi. Da haka wa ya'lamu ma fil arham. Ubangiji ta'ala shi ya san abin da ke cikin cikin mahaifa. Idan an kwana biyu cikin ya girma, sai a ce aka je ai bincike an gano mace ce ko namiji. Yo ai har Allah ya fito da shi za a gano shi ko? Tunda in Allah bai kai shi wata 4, 5, 6 zuwa 7 ba, ba iya gano ko mace ce ko namiji. Amma lokacin da ya kai wannan lokacin sai aka gane mace ce ko aka gane namiji ne. To duk da haka likita ka gano mace ce ko namiji. Mun ji yaushe za a haife ta? Yaushe? Ko yaushe za a haifi cikin? In aka haife shi ya zo duniya kwana nawa zai, ko wata nawa zai, ko shekara nawa zai yi a duniya? Da me da me zai ci? Zai samu kuɗi ko talaka ne? Shugaban ƙasa zai yi ko dipite ko gwamna ko mushalla kwalle? Ko kuma kawai ɗan iskan gari ne? Yana iya baka labari? Bai san wannan ba. Duka wannan Ubangiji ta'ala ne kawai ya san su. Wa ya'lam ma fil arham. Makulli na huɗu, wa ma tadri nafsun madha taksibu gada. Daga cikin mu nan mu duka babu wanda ya san menene zai yi gobe. Bal da ni da kai duka dai mun tsara gobe kaza muke so mu yi, amma shin muna iya samun dama mu yi shi ko ba za mu samu dama ba? Hasali ma wake da garantin cewa zai kai gobe cikin mu? Ballantar hayya tunanin abin da ya tsara ma kanshi zai iya cin mai. Babu. Mukulli na biyar na ƙarshe shine wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wata rai wadda ta san kuma ina za ta mutu. Daga cikin mu nan babu wanda ya san inda zai mutu. Kai dai ga kanan Allah ya saka mutu kana sujuda. Allah ya samu mutu muna ibada. Allah ka kashe muna masu ibada. Ya Ubangiji ka ɗauki rayuwarmu muna masu ibada, muna masu miƙa wuya gare ka gaisuwar miƙawa. Wani yana nan yana kulab zai mutuwa. In nace kulab, irin kulab wancan na 'yan banza, yana ta yana shaye-shaye, yana tambada da ragaita. Mutuwa sai ta iske shi. Ita mutuwan nan ba ta kwankwasa maka ƙofa, ba ta yi maka sallama, ba ta ce maka wani ga nan zuwa shirya. A'a, deja Ubangiji ta'ala ya ce maka ka shirya. Babu wanda Allah bai ce mai shirya ba. Saboda me? Tunda Allah ya halicce ka ka zo duniya, har ka samu damar ka samu dama ka yi wani abu na wasu ayyuka a duniya, to Ubangiji ya ga maka shirya. Eh, shirya. Dan duk wanda aka kasa akwai da zaka bar wurin nan. Eh, duk yanda kake ganin kana jin daɗin wurin nan, to ka sa akwai da zaka bari. Dan kila wurin da ka zo kake jin daɗi, akwai waɗanda suka zo wurin kafin kai ka zo, yau su suna ina? Shin kwakwalwarka ba ta baka tunanin cewa yanda wane ya biyo wurin ga ya wuce, ni ma watan wata rana haka zan zama, sai dai a dinga misali da ni ko? Allah ka samu cika da imani.
Waɗannan su ne mabuɗai na gaibu guda biyar, wanda duk bai san waɗannan ba, bai san gaibu ba. To a cikin waɗannan ababe guda biyar, wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani? Babu wanda manzo Allah ya sani. Manzo Allah bai san gaibu ba. A sai dan bid'a ya ce maka, a Ubangiji ta'ala ya ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Eh, haka ne. Ubangiji ta'ala yana zaba daga cikin manzanninsa ko daga cikin bayinsa ya sanar da su wani abu. Duk abin da Ubangiji ya sanar da kai yanzu, wannan ba gaibu ba ne. Duk abin da Ubangiji ya sanar da manzon shi, wannan ba gaibu ba ne. Muna yadda da gaibu, domin abin da gaibu shine abin da baka sani ba, ban sani, babu wanda ya sani sai Allah. To dan haka Ubangiji ta'ala yake muna bayani akan almuttaqina, ya ce su ne allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da abin da ba su gani ba. Da mu da ku duka wanda kenan ba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma mun yi imani da shi gaskiyar imani. Haka ne, cikin mu nan babu wanda ya taba ganin alkiyama, amma mun yadda akwai alkiyama tabbat. Ita rabu da maganar mutuwa, ita mutuwa dole ne ka yadda, kana so baka so ka da ita, dan in ba a mutu gidanku ba, ungoku an taba mutuwa. Eh, ka yadda akwai ta dama. Eh, ita wannan ka yadda saboda kaga an mutu. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, wane ne daga cikin muka gani? Babu wanda mu gani. Amma wallahi tallahi, dan adam imaninka bai zamantowa ingantaccen imani wallahi sai ka yadda akwai annabawan. Sai ka yadda kai imani tabbata haka ne, hakika Ubangiji ta'ala ya aiko manzanni, kuma ya zamanto la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, babu bambanci tsakanin waɗannan annabawan gabaki ɗaya wanda annabi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko. Da haka mala yake cewa da Ubangiji ta'ala ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi ay bima ghaba anhum, bisa ga abin da ya faku gare su wanda ba su gani ba, min al ba'thi, na daga tashi bayan mutuwa, wal jannati, haka nan da aljanna, wal nar, da kuma wuta. Nayi imani, kai imani akwai aljanna, na yi imani, kai imani akwai wuta. Masu shiga aljanna su ne waɗanda suka bi Allah sau da ƙafa, suka mutu a wajen bin Allah, Allah ka samu cikin su. Masu shiga wuta su ne wanda suka saba ma Allah, suka butulce wa Allah, Allah ta'ala ka kare mu. Wa ha'ula'i hum as-sinfil awwal, waɗannan su ne kashi na farko daga cikin kashi guda huɗu na mutanen da ke cikin Madina, wanda ita Suratul Baqara za ta ba mu labari, in ji Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Wato min al-asnaf al-arba'a alladhina ijtama'u fil Madinati, wanda suka tattaru a cikin Madina. Wal iman, da kuma imani shar'an na shari'a, shine huwa tasdiqu. Imani a shari'a shine gasgatawa bima alima, ga abin da mutum ya sani, daruratan, wanda ya zama wajibi dole zaka imani da shi. Kamar imani da manzo Allah dole ne sai ka imani da shi zaka zama ta imanin ka ingantaccen imani. Aljanna da wuta sai ka imani da su, ka yadda akwai su, sannan imanin ka yake zama tuwa ingantaccen imani. Kuma annahu ja'a bihi sallallahu alaihi wa sallam, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Kat tauhid, kamar kaɗai ta Allah, kaɗai ta Allah, ka yadda da cewa Allah guda ne. In ka yadda, in baka yadda ba, Ubangiji ta'ala shi ya ce shi kadai ne. Haka ya ga ma Annabi, sai ce kul, ga ya musu me huwallahu ahad, shine Allah makadaici, ɗaya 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 tal, wanda bai da na biyu, ba a yi wani kafin shi ba, ballantana a ce za a yi wani bayan shi. A'a, shi kadai ne. Halan mun gane. Tayyib, shi ne yake cewa wal ba'th wan nubuwati, da annabta, kai imani da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da matan Madina suke ikirari, kowace take faɗin manzon Allah baban mijinta ne kaza kaza, sai Ubangiji ya ce musu me? Ai ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, sai ce mai walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zama to uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, walakin sai dai rasulullahi, shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma bayan shi babu wani annabi, shine annabin ƙarshe, bayan shi babu wani annabi da zai zo. Da haka a zo a tarudin ka da waɗansu mutane can daban, a ce maka ai akwai wasu na nan zuwa annabawa, ko kuma da ya jaha wasu har sun bayyana, kamar yadda waɗansu batattu suke faɗi.
Suka ce akwai wani ya bayyana yana can Abuja. Wai Abuja yake, a rasa wanda za a kai shi sai Abuja. Kaji tambaya, wai Abuja. Wai Abuja, wai na Abuja. Wai shi annabin da aka ce zai zo ƙarshe, wai na Abuja. A? Konate. Suna annabi. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Wai suna annabi Konate. Kun ga Maliyan ne kenan ko? Annabi dan Mali ne wannan. Konate. Allah ya shirya da mu. Kaga wannan kuma zaka samu waɗanda sun yarda da haka nan. Sun yi imani bil haqqi, haka nan ne su sun yarda. Sun bi wannan magana haka nan ne kawai. Kai malam, wallahi in Allah ya sanya ka cikin ahlus sunna mai fahimta, mai gane inda aka sa gaba, wallahi kai ma Allah godiya, Allah ya baka ni'ima, babban ni'ima. Kamar da muka karatu jiya cikin suratul Fatiha, babban ni'ima ka samu kanka musulmi mai imani. Idan Ubangiji ya saka musulmi kuma ga ka da imani, to kuma tashi zuwa neman ilimi. Dan yanzu shine matsalar mu. Akwai ƴan saurare, kuma ƴan saurare sun yi zahi. Wanda ke sauraron malawa ne ya ce, malawa ne ya ce, sun yi kowa zahi. Da kayi magana in ba malawa ne ba ne kace ya ce, na shi gani yake kai baka gane inda ake ba tukunnar sauran ka. Ko da an yi magana ya ce malam wane ko ya ce kaza fa, kai mal haba malam ya ce fa. To mai yawanci ƴan bid'a da ƴan son rai bisa ga wannan abin aka ɗora su, malam malam kawai. In malam ya ce babu wata magana, babu kuma wani mai shigowa ƙarƙashin maganar malam. A'a, da malam ya faɗi haka nan ne. Allah malam. Amma baka iya gane wannan sai inda a ce ka zauna tare da ƴan shi'a irin waɗancan na ginigam na farko, ba irin wanga masu neman kuɗi ba. Idan aka ce Zakzaky ya yi magana, malam ba mai tashe ta, ba ta tashi, Allah ba ta tashi. Mu ga wannan lokacin da muka sani aka ce Zakzaky ya yi magana, malam ya ce, malam ya ce, dan su yanzu ka ce ka kira sunan Zakzaky haka nan kai tsaye, ka ce Ibrahim Zakzaky ko ka ce Zakzaky, la hawla wala, kai sabo. Allah kai sabo. Sai dai ka ce malam. Akwai wani malami yana nan cikin mu zaune, inda zai ga maka yadda aka yi da shi wata rana, za ka yi mamaki. Dai kira sunan Zakzaky aka ce haba, sunan malam haka za ka kira haka gaya haka malam, haba haba. Su yanzu ganin suka ina abin yayi muni ka kira sunan malam haka nan gatsam kai tsaye ka ce Zakzaky ko Malam Ibrahim Zakzaky. A ka ce malam kawai. To ku sani lokacin da aka kashe su, lokacin da suka ja faɗa na Zaria da aka kashe su, shekara nawa kenan yanzu, 5 ko 6? Ya kai shekara nawa? Yana kai 7 ko? Na Zariyan nan wanda suka tono maka su abin da ya karhin su. A? Saboda akwai masu taurin kai irin waɗancan na da na farko, na can farko wanda ake ce ma Horras. Jan kyalle gare su. Duk wanda ya gani cikin shi'a da jan kyalle, to Harisu ne, wannan ɗan amutu ne, shi wannan bai zuwa gaba sai inda in aka taida ma nan wurin mutuwa ce za a yi. Mai jan kyalle, to duk in ka gan su gaba lokacin da ake muzahara, tare da nasu da ake cewa muzahara, in ka gan su gaba, to wannan lokaci su ƴan amutu ne, sai sun mutu sa'an nan akai ga na baya. Su sai in sun mutu, sai in sun kare ne. Su kawai su shahidai ne, su sun yi shahada, da an kashe su shahidai ne. Su ba mutane hanya, suka ce a'a mala ya ce babu hanya. Wai mala ya ce a'a babu hanya, sai an kare. Shabde ta major yanzu zai wuce ya ce ku ba shi hanya, ku ce wani mala ya ce wai a'a, wai ya ce ku yi haƙuri, wuce ne da mun wuce ku ci gaba da abin. Suka ce a'a ai tunda mala ya ce babu hanya, nan babu hanya. Ai ko ni ne malam sai na gwada muku ko ba wai astaghfirullah. Allah malam juya baya shi ke da wahala sai wuta kawai. Wanda ya juya baya da ja ya ba da umarni wuta kawai, duk wanda annan ba da shi ba sai dai uwa ta aihe wani. Kuma wai bai sa sun gudu ba. Kai malam raba kanka da dan banza. In mutu aka ce maka me ake cewa son rai ya shiga ran shi ƙwarai, an ɗaura shi akan wani abu wanda ba gaskiya ba, ya zauna bisa gare daram, to wallahi sai dai Allah.
Sai Allah. Ya zauna kan abu sannan kuma babu neman ilimi, to nan ne matsala take. Don haka wallahi matasa ku tashi zuwa karatu. Bari yarda da bi kai kawai ka saurari malawa ne, ka saurari malawa ne. A'a, ba a hana ka saurare ba, saurari malamai daban-daban na ilimi, amma ɗauki littafin ka je gaban malami ka zauna ya karantar da kai. Duk abin da ka ji kana riƙewa, amma wallahi duk abin da ka karanta ya fi natsuwa a cikin zuciyarka fiye da abin da ka saurara. Abin da karanta shi ne kai ka gan shi ƙiri-ƙiri a rubuce ka karanta, to ka fi samun natsuwa gare shi fiye da wanda saurare ne ji ne kai. Dan ba mamaki in ka ji nan ka ji can wani abu ya shigo daban, sai ka ce to su malamai ka irin na mutanen can, to su malaman ga menene suke so da mu, malam wane ya ce kaza, malam ya ce kaza, to kaka na za mu yi, kaka za ka ɗauki littafi ta yi gane wanda za ka yi. Allah ya samu dace. Haka imani ingantaccen imani kai tsare ta Allah da annabci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal ba'th da kuma tashi bayan mutuwa, sa'annan wal jaza da kuma sakamako. Kai da in ka mutu zaka tashi, sannan in ka tashi kuma dan ai maka binciken abin da ka aikata ne. Wannan akwai da yawa da wanda suka karyata akan wannan, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana cikin suratul Taghabun, za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Da yawa daga cikin wanda suka kafirta sun raye cewa in sun mutu ba za a tada su ba. Kul, Allah ya ce ga musu, bala wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la tub'athunna, za a tayar da ku, thumma la tunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir. Ku mutu a tada ku, sannan a ba ku labarin abin da kuka aikata, abu ne mai sauƙi a wajen Allah, sauƙi gare shi. Domin duka da ayi hisabin da komi, kalamhil basari aw huwa aqrab, kamar kiftawa ido ne, ko kuma ma bai ma kai ga kiftawa ido ba, an kare. Domin kana ganin kamar lokaci ne mai tsawo, bai da tsawo. Ubangiji ta'ala ce mu ne yayi ini guda na alkiyama ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne na duniya, shine ini guda. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ashe yin wannan aikin ba abu ne mai wahala, musamman a ce ga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yin abun bai wahalar da shi ba sai gyara shi, bai zama abin wahala. Jiya mun buga misali cewa bature zai kirkiro mota, kai bakin mutum baka iya kirkira mota, in ma ka iya ba a baka abin da zaka yi ta. Bature da zai zuwa ya kirkiro mota shekarar da ta wuce, bana ta zo cikin Nijar ta lalace, ɗan Nijar kuma ya gyara ta. To sai ni kuma ba shi ya yi ta ba, kuma ya gyara ta. Mutum ma kenan, to ballantana ubangijin da ya mutum. Allah ya ce wa yuqimuna salata, almuttaqina su ne masu tsaye da sallah, ai ya'tuna biha, suna kawo sallan nan bi huquqiha adh-dhahira, da haƙoƙin ita sallah wanda suke bayyanannu ne, min al-fara'id was sunan, na daga farillai da kuma sunnoni, wal batina, da kuma haƙoƙin sallah wanda suke boyayyu ne, min al-khushu' na ainihin khushu'i a cikin sallah, sanya tsoron Allah a cikin zuciya, wal iqbalu bil qalbi, da kuma fuskantar Allah da zuciya wajen yin wannan sallar ila Allah ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce kuma bisa ga abin da muka ciyar da muka ba su, muka azurta su, yunfiquna, suna ciyarwa. Ai mimma a'tainahum, ma'ana daga abin da muka ba su, min al halali, na halal, yu'tun, suna bayar da haqqullahi, haƙƙin Allah, fi ta'atihi, a wajen yi wa Allah biyayya, min sabilil khair, bisa ga hanya ta alkhairi, min alfardi, na hanya ta farilla, wato zakka wadda Allah ta'ala ya daura musu, wan nafil, da kuma nafila, wato shine yin sadakoki da ciyarwa da abin da ya kama da haka. Sai Allah ya ce:
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am, ulaika.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ubangiji ta'ala ya ce, alladhina yu'minuna bil ghaib, har yau dai masu imanin nan, alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne waɗanda na yi imani da abin da na saukar a gare ka, min alquran, na alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin zuwanka, min at-taurati, na at-taura, Wal injili, da injila, wa ghairihima, da waninsu. Masu imani sun yi imani da Alqur'ani. Bayan imani da Alqur'ani, sun yi imani da Attaura, sun yi imani da Injila. Ba su ga Attaura, ba su ga Injila ba, amma tunda Ubangiji ta'ala ya ce littafai ne wanda ya saukar, to sun yi imani da su, da Zabura, duka duka sun yi imani. To waɗanda ke da wannan siffar su ne masu imani, ingantaccen imani na gaskiya. Allah ka sanya mu a cikinsu. Wato min alqur'ani kenan, alqur'ani, wa ma unzila min qablika min at-taurati wal injili wa ghayrihima. Wa bil akhirati, sa'annan game da abin da zai faruwa a ranar alkiyama, domin al-akhira ita ce alkiyama. Me yasa aka sanya mata sunan al-akhira, yawmul akhir? Rana ce ta ƙarshe wadda daga gare ta wata rana ba ta ƙara hitowa. Daga ita an ƙare. A ce an ina an kwana an tashi gobe, a'a, da an zo alkiyama, an yi inin na alkiyama, to shikenan zancen ini kuma ya ƙare. Don haka ake kira shi da yawmul akhir, ranar alkiyama, ranar ƙarshe, ko kuma yawmul qiyama, ranar da ake miƙewa, da an miƙe kuma shikenan, ba a tashi, ba a sake kwantawa. Ma'anar kwanciya, idan aka miƙe da rai kuma ba a ƙara mutuwa. Eh, alqiyamatu, an miƙe, da an miƙe da rai aka maida ma ɗan adam ran shi bayan mutuwa, to daga nan kuma bai ƙara mutuwa. Da haka ya zan ƙiyama. To alƙiyama tana da sunaye daban-daban: yawmul qiyama, yawmul akhira, yawmul jaza, yawmul hisab, yawmut taghabun, da sauran suna da yawa. Akwai yawmul fasl, yawmut tubla sara'ir, yawma la yanfa'u malun wala banun. Duka sunaye ne na ranar alkiyama. Ranar kamunga. Me ake cewa kamunga da Hausa? Na'am, da Hausawa nake. Kamunga, yawmut taghabun. Na'am, Sheikh Abdul Qadir, ya za mu fassara shi yawmut taghabun, ranar kamunga? Eh? Gaskiya ne. Yawmut taghabun, ranar kamunga. Yawma yaghbanu almu'minu alkafir. Kamar sai a ce ranar da mumini yake ma kafiri kice, yake mai kice, ya mai ilallallato, asa ilalla, ya mai gwalo. Hey, dama ba na gawa akwai mun gamu ga irin shine ilallalla, ai na gawa akwai irin ko shine yawmut taghabun, shine kamunga. Allah ya za mu dace. Na'am, sai ce wa bil akhirati hum yuqinun, sun sakankance, sun yadda, yani ya'lamuna ilma yaqin, sunna da ilimi, sun sani sani na haƙiƙani cewa bila shakka fihi, babu shakka akan abko alkiyama, wala shubha, kun babu shubha, babu cewa kamar za a yi kamar ba za a yi, a'a, ita za a yi ta kawai. Wal yaqin, mala yace abinda al yaqini huwa itmi'inanun nafs, shine samun natsuwar zuciya, natijatal amal, bisa ga sakamakon aikin da ta yi, bil ilmi wal burhan, da ilimi da hujjoji. Lokacin da aka yi hisabi, su masu imani aka ba su sakamakon aikin da suka aikata na ƙwarai, zuciyarsu ta sakankance, sun yarda wannan shine sakamakon abin da suka aikata, shine abin da Ubangiji ta'ala ya ba su, kuma sun aikata shi ne bisa ga haka nan ne Allah yake so. Sa'annan bisa ga suna da hujja akan cewa ranar alkiyama ko Ubangiji ya tsaye da su, akwai hujja da za ta kare su bisa ga abin nan da suka aikata. Shine ilmu yaqinin, shine samun natsuwa na zuciya. Domin muminai za su tambayi kafirai a ranar alkiyama bisa ga sakamakon aiki: shin kun samu sakamakon abin da kuka aikata? Za su ce mun samu, mun samu. To yaya labarin yake? Ce ina, ai mun kasance cikin banna, cikin tashi hankali, cikin hayaniya da hargowa. Babu kuma wanda yake kasancewa cikin hayaniya da hargowa sai wanda ya bauta wa Allah da jahilci, ba da ilimi, ba da wata hujja ba.
Da haka bautar Allah a yi shi da imani, a yi shi da ilimi da yaƙini, tabbacin cewa haka Allah yake so kuma haka Allah ya ce a yi. Sai Allah ya ce ula'ika ai almawsufuna bima zukira, waɗannan wanda aka siffanta da abin da aka ambata a cikin Alƙur'ani tun daga farko cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Waɗannan su ne siffofin almuttaqina, siffofin masu jin tsoron Allah. To ula'ikal mawsufuna bima dhukira, waɗannan da aka ambata bisa ga abin da aka siffanta su da su, ala hudan min rabbihim. Ubangiji ta'ala ya ce suna bisa ga shiriya ta ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu rabauta a ranar alkiyama, Allah ya sanya mu a ciki. Ai alfa'izuna bil jannati, wanda za su samu rabauta da samun aljanna. Annajuna minan nar, wanda za a tsiratar da su daga ainihin shiga wuta. Wannan su ne siffofin mutane na farko. Bayan nan thumma ba da bi dhikri as-sinf ath-thani, daga nan ne Allah zai fara ba da labarin kashi na biyu min asnafil arba'a, daga waɗannan siffukan guda huɗu, alladhina ijtama'u awwal al-islam bil Madina, wayanda suka tattaru a farkon musulunci a cikin Madina, wa gairiha, da waninsu. Faqala, sai Ubangiji ta'ala ya ce, karanta ta.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am. Insha Allah a nan za mu kwana, sai idan Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu tashi a farkon aya ta 6. Abinda mu karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa, wanda yake na kuskure ne kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.